Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuma cikin damuwa ya ce, dole ki ci abinci Suwai da ko don lafiyar bebi ɗinmu. Daga kai yayi ya shiga kiran Tauhida ta fito hannuwanta na da ƙirji tana kallon su. Gani, faɗa ya so mai yi mata fuska a haɗe, ki gyara wurin nan sannan ki dafa mata wani abincin. Kin san fa lafiya gare ta ba, akan me zaki yi abinci da yaji kuma babu kula da ƙarni. Gashin sosu da ya baza a fuskar ta ya tattare mata, me kike so ta dafa miki? Zan fi son tuwo ko sakwara da miyar agushi saboda zai fi riƙe min ciki. Dago kai yayi ya kalli Tauhida da bata da niyyar motsawa bare ta fara aikin da ya saka ta. Me kike yi ne a tsaye? Murmushi ta yi har haƙoranta suka bayyana sannan ta samu wuri ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da a ce ciwon gaske matarka take yi da babu abin da za ku nema ban yi muku ba. Marairaicewa su ta yi a ɗan tsorace, Shamsu kuma ya soma faɗa yana ɗaga murya. Me kike nufi kenan? Tashi ta sai da ta isa bakin bene sannan ta juyo ta ce, ina nufin mami ta koyar da ni cewa ribar rayuwar duniya shine haƙuri. Nanna kuma ta koya min babban darasin rayuwa shine kada ka cuta kuma kada ka bari a cuce ka. Matarka ta san me nake nufi tunda a ido na ta yi komai. Daga haka ta haye sama abinta ta bar su baki buɗe. Kwanciya tai tana ta juye-juye, Nanna take son gani ta faɗa mata damuwarta kuma ta nemi shawara. Amma yanzu tsakaninsu sai kallo da gaisuwar da ba a amsawa. Da haka ta samar wa kanta lafiya daga Susa har Shamsu suka ɗaga mata kafa. Shi ya san ba matarsa ba ce, ba shi da hurumin takura mata yadda yake so. Alhalin mahaifinsa na bayanta. Susu kuma tana tsoron tunzura tsakaninsu ya dawo yana marmarin zaman aure da ita. Saboda ta kula tun ranar da abin ya faru salon kallon da yake yi wa Tauhida ta na musamman ne. Kallo ne irin na wanda yake ganin abin da yake burge shi. Tire ne babba a hannun Tauhida wanda ta jera wa kwanukan abinci da abin sha a ƙofar ɗakin mahaifinsu na da wanda Shahid yake amfani da shi tun bayan dawowarsa wata guda da ya wuce ta tsaya. Sallama ta yi cikin zazzakar muryarta, ya fito sanye da doguwar riga da alamun ko wanka bai yi ba. Da tire ɗin ta ɗan ture shi yadda za ta ga cikin ɗakin sosai. Broda, kada ka ce min baka gyara ɗakin nan batun safe, gashi Papa ya iso, ta ce da Yarbanci. Kallon rashin fahimta ya yi mata, ban gane Papa ya iso ba, zuwa zai yi ko ya zo? Wannan karan ita ta bi shi da kallon rashin fahimta, bai faɗa maka zai zo ba? Bai iya ɓoye ɓacin ransa ba ya ce, bai faɗa min komai ba. Me yasa zai zo bayan na ce idan na gama komai a natsa zan je a Bekutan? Tire ɗin Tauhidar ta ijiye ta soma tattara kayansa da sauri. Laifinka ne Buroda, a wata ɗaya da dawowarka amma ka kasa zuwa ya ganka. Kullum yi magana sai ka bashi excuse kamar baka damu da shi ba. Fuska ya haɗe yana hararar ta, wace irin magana ce wannan? Kuma da yake cewa ina bashi excuse, kina son na ɓata wa Alhaji rai ne? Shine fa ya dakatar da ni. Tsintsiyar da ta ɗauko domin tattara ɗakin ta saki ta riƙe ƙugu, akan Alhaji gararan Papa ya ɓaci kenan. Ni kada ki juya min magana daga faɗar gaskiya. Mutumin nan wace irin ɗawainiya ce bai yi mana ba. Digiri da masters ɗina duka ya ɗauki nauyi a ƙasar waje. Sannan na dawo ya ce na jira wurin da zai sama min yin sabis, yana so ya zama inda zan ci gaba ne bayan na gama. Babbar ma'aikata yake so ya samu, shi yasa fa na zauna idan an gama sai na je wurin Papa. Shi me yasa ba zai min haƙuri na gama a natsa ba? Kullum sai ya kira kuma na faɗa masa, amma nema yake ya hana ni aiki a nan sai a can. Mamakin kalamansa ne ya kama ta, ta kaɗa kai hawaye na zubo mata. Buro da har akwai ɗawainiyar da ta wuce wadda iyayenmu suka yi maka akan karatu. Ina Alhajin yake lokacin da Papa yake walda a bakin titi yana dakan sakwara a bayan shagon mu? Ina yake lokacin da mami take sayar da abinci don su haɗa kuɗin makarantarka? Duk abin da suka kashe min ya kai wanda Alhaji ya yi min ne? Me idan na ce ya jira? Kai Buroda, ka san me kake faɗa kuwa? Ta ce idanuwan ta rufe da ɓacin rai. Tsawar da ta yi masa ta bashi haushi, ɗaga hannu zai kai mata mari. Kada ki ce zaki mar rashin kunya don kina auren Shamsu sai na ɓaɓɓalla ki. Daga ƙofar ɗakin suka ji muryar Papa Abayomi ya ce da Shahid, ni kuma idan ka kuskura ka taɓa min ya sai na nuna maka ƙaryar rashin kunya kake yi. Kunya Shahid ya ji ya soma inda inda, sai dai Papa Abayomi bai tsaya sauraron sa ba ya juya. A tare suka bi shi da sauri ya ce su koma ɗakin su su jira shi yana zuwa. Kofar shiga ɓangaren masu gidan ya je ya tambayi mai bawa shuka ruwa ko Alhaji Audi yana gida. Mutumin ya yi murnar ganin shi saboda an yi zaman mutunci, ya faɗa masa cewa yana nan, sun san idan za a yi wa kowa shamakin ganin uban gidan nasu banda surukinsa. Yana sa kafa suka yi kitibis da PA ɗin Alhaji Audi ya nemi ya masa iso wurinsa.
Hajiya Manga ta ga lokacin da ya shigo yana biye da PA ɗin, ta san wurin Alhaji Audi za su je, sai ta bi bayansa da takardun asibitin Dada da take so ya ba da kuɗi a bata da ita. Tare yake da babban accountant ɗin kamfaninsa, suna tattauna batutuwa masu muhimmanci. Amma ya ce ya jira shi a waje, zai ga bako. Bayan mutumin ya fita, dariya ya don dama yana jiran Papa Abayomi ya zo da kansa ne. Tunda ya bar gidan bayan biki bai kuma waiwayarsa ba. Zuciyarsa sai take ta kitsa masa ko neman hanyar karya masa alkadari yake nema, shi yasa ya hana ɗansa zuwa gida bayan ya dawo. Tashi da fara'a ya tarbo shi, "Ma illo, ya hanya? Ban san kana hanya ba. Ai da tuni na sa an shirya maka tarba ta musamman, amma duk da haka ina maka barka da zuwa." Babu wata fargabar tunkarar babban mutum kamar Alhaji Audi. Ya tsaya a gaban kujerar da yake zaune yana huci. "Alhaji, me kake nufi da ni da 'ya'yana ne? Ba don rayukan mutane da dama ba, ka sani gara na aura wa Tauhida talaka irina da ta zama surukarka. Yanzu kuma ɗana ya dawo, ka hure masa kunne, ka hana shi zuwa inda nake. To na rantse maka baka isa ba. Ka mayar da rayuwar 'ya'yana kayan wasanka. Allah yana tare da mu kuma ya fi ƙarfinka." Dakatawa Hajiya Manga ta yi jiki a mace, ta fasa shiga falon. Kar dai a ce maganar Baffa ta zama gaskiya da ya ce kafin ta yanke ya Papa Abayomi hukunci bincike ya kamata su yi. Dariya Alhaji Audi ta ji irin wadda yake yi idan yana tunanin nasara akan ƙudurinsa. Daina rantsuwa Abayomi, don aikin gama ya gama. Banda wata irin ta kai shi yaro zai dawo daga Turai ya yarda ka shiga tsakaninsa da alheri. Ka yarda ko kada ka yarda, Shahid ƙasƙantaccen yaro na ne wanda ba shi da burin da ya wuce faranta wa ubangidansa. Yadda ya ji zafin kalaman, ba don ya san cewa Alhaji Audi ya fi ƙarfinsa ba, da auren zai shaƙe shi kowa ya huta da annoba. Soke fushin yayi ya ce, "Me yasa kake buƙatar sa bayan Tauhidat? Ko ba ka aura wa ɗanka ita ba, kada ka manta. Ka riga ka yi min abin da ba zan taɓa iya fallasa sirrinka ba." Jikin Hajiya Manga rawa ya kama, ta ji kamar ta banka ƙofar ta shiga. Wani irin sirri ne kuma suke magana a kai? Me Abayomi ya sani game da Alhaji Audi wanda ya janyo ya sadaukar da rayuwar Tauhidat, rayuwar su a aurenta da Shamsu ya fansa? Ta ƙi zuciyar ta ba ta amsa daga ƙarfar kuwa. "Ina da masaniyar cewar kana ta aiki a kaina domin ka samu bakin magana ka tona min asiri," ta ji Alhaji Audi ya ce. A tsorace Babu Abayomi ya ja baya, wanda hakan ya sa ya tabbatar da zarginsa a kansa. Tasowa ya zo tab da shi a saitin kunnensa ya faɗi wasu maganganu wanda babu yadda za a yi wani ya ji ko da yana cikin ɗakin. Girman maganar ya yi wa Papa Abayomi nauyin da ya sa shi zaman 'yan bori ba tare da ya sani ba. Gumi wani na bin wani ke karyo masa kamar wanda ya tsere. Kasa kallon Alhaji Audi ya yi saboda ya riga ya fassara shi a matsayin shaidani a tsakanin mutane. Alhaji Audi kallon yanayinsa ya dinga yi ya kuma yin dariya, sannan ya ƙara da cewa, "Tunda na iya yi wa mutane mafiya muhimmanci a rayuwata haka, to kada ka raba ɗayan biyu. Duk ranar da ka buɗe bakinka, Hajiya Mangan da kake karewa da 'ya'yanta da naka da kuma kai kanka, za ku ga mafi munin tashin hankali. Abayomi, na yi maka alƙawarin kai da uwar ɗakinka sai an yi muku jifan mazinata kafin 'ya'yanku su biyo bayanku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Hajiya Manga da Papa Abayomi suke ta maimaita cikin tashin hankali. A haka ma don bata ji abin da ya faɗa masa wanda ya sanya ta daina jin motsinsa ba. Zirin da ke barazanar zubar da ita ne yasa ta juya da nufin ta bar wurin. Ta tsinto muryar Papa Abayomi yana tambayar sa me yasa ya faɗa masa wannan magana. "Saboda ka ƙara sanin waye aure. Sannan ka ƙara jawa ‘yarka kunne akan yi min biyayya. Abu na ƙarshe, ina maka tuni da cewar ka shiga tsakaninta da Hajiya Manga, saboda ba na son ta gane dole na yi muku ta yi ta nemi janye ta." Jiki ba ƙwari Baba Abayomi ya miƙe, murya a dashe ce, "Bayan wannan babu wani abu da kake buƙata?" "Babu komai sarki na, mu kwana lafiya," Alhaji Audi ya ce da murmushi a fuskarsa kamar babu abin da ya faru. Kafin ya fito, Hajiya Manga da sauri ta koma can babban falo ta zauna, wanda ta nan Papa Abayomi zai wuce. Halin da yake cike sa ya zo ya wuce ta, amma bai ganta ba. Tafiya yake kawai yana jefa kafafu duk inda ya samu. Sai da ta ga fitarsa ta koma ɗakinta da sauri ta rufe ƙofa sai hawaye. Duk iya tunaninta rasa me suka tsarewa Alhaji Audi ya hana su zaman lafiya. Haushin kanta take ji saboda ganin a ƙoƙarinta samarwa kanta ma'aikata makusanta ta yi sanadiyar tarwatsa rayuwar bawan Allah Abayomi da marayun 'ya'yansa. Allah sarki Tauhidanta da take kwana take tashi da ita a rai, ba ta neman wani ƙarin bayani daga Papa Abayomi. Ta riga ta sani cewa da ita kaɗai da su Arkam ne za a yi masa barazana. Kuka sosai ta yi akan rayuwar da suke yi a baibai tun bayan rasuwar uban 'ya'yanta zuwa yau.
Akwai abubuwa da yawa da ta sani sun faru a rayuwarsu da ba yadda ya kamata ba, amma ko wuƙa za a saka mata a wuya ba ta ce ga su ba. Tamkar wadda aka kulle cikin kwai mara ƙofar fita haka take jin kanta. To bin wani abu da bata sani ba kuma ta kasa kamo shi, dan nesanta kanta da su Tauhida zai zama kariya gare su, za ta yi fiye da yadda suka yi. Su da suke bare a gidan ma suka iya jurewa bin umarnin Alhaji Audi, bare ita da yake yi domin su. Mammalo na zaune a bakin gate wurin masu gadi suna hira. Fafa Abiyomi ya fito, tambayar su suka yi ko akai abin da yake buƙata. Da ya fito da shi daga zuwan sai ya ce ba nisa zai yi ba. Suna kallo ya ci gaba da tafiya a gefen hanyar masu tafiyar kafa. Mammalo ya dora zancensa daga inda ya tsaya. Wai kana nufin Salmanin ne baka sani ba, yaron nan fa da yayi fin ɗin dirki ba na ɗin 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 mane na. Mai gadin da suke hirar tare ya kwashe da dariya har da riƙe ciki. Mammalo kenan. To ni kana cewa Salmanu ba sai na zata wani dan uwanka ba ne? Ka dai gane shi ko? Yan gidansu da yawa suna fin ai, irin su Amiru da Sheruken. To su ne nake ce maka yaya uwan ta ce idan an bi salsala tushen mu ɗaya. Dawa, in ji mai gadin yana sake bushewa da dariya. Kirjinsa ya nuna da jin daɗinsa. Da mu mana, ni da 'yan gidanmu. Karan hancin zaka duba. Mai gadi dai dariya har da hawaye da Mammalo ya buɗe tsamararren kirjinsa yana cewa dubi ƙirar jikinsu. Kuma ka tabbata tushen ba wai tana nufin tushen duka 'yan adam ba, wato daga babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shiru ya ji Mammalo bai amsa ba, sai tashi da yayi da uban sauri yana ihun kiran Papa Abayomi da ya sauka titi bai sani ba. Papa, Papa, wait, wait. Papa Abayomi ko kusa kunnuwansa ba sa jin komai sai munanan kalaman Alhaji Audi da suke ta maimaita kansa a kwakwalwarsa. Tafiya yake tamkar akan iska, yayi nisa a tunanin mafitar da ya kamata ya nema. Motoci na ta tahowa, Mammalo ya kwasa a guje yana kiransa da iya ƙarfinsa. Sai dai kafin ya isa gare shi wata marsandi ta isko shi a ƙurarren lokaci. Hankalin Papa Abayomi ya dawo jikinsa, ya rasa inda zai bi ya bar titin. Mai motar ba irin hondin da bai yi ba, kuma ɗayan ɓangaren yara ne uku 'yan makaranta za su tsallaka. Shahada kawai yayi ya zaɓi buge mutum ɗaya akan uku. Duk saurin Mammalo da ihun sai yana ji yana gani haka motar nan ta ɗauke Papa Abayomi ta cilla shi gefen titi. Mai motar bai gudu ba don ya iya ƙoƙarinsa ya fito da sauri. Jama'a nan da nan suka taru a kansa. Mammalo bai taɓa ganin abin da ya tsorata shi makamancin wannan ba. Jini ne kwance a kan kwalta na baban Tauhidat. Yana ji mutane suna ta ƙila mutumin kurma ne, tunda ana ta masa wani, amma bai kula ba. Mai gadi ya shiga cikin gidan ya faɗa wa abokan aikinsa, kai tsaye ɗakin Shahid ya wuce. Daga waje yake jin muryar Tauhidat da Shahid din suna ta faɗa da yaransu. Labulen ya ɗaga, tsaya sallama bai ya ce an yi hatsari a waje. A tare suka juyo da sauri suka ce hatsari? Ya ɗan dukar da kai, mota ta kaɗa babanku. Shahid ne ya fara bangaje shi ya fita, Tauhidat tana take masa baya. Kafin su fito ashe magana ta karaɗa gidan, kowa ya fito har da Alhaji Audi kuwa da matansa. Shamsu da Susu ne kaɗai ba san me ake ciki ba. Suna fita ana saka shi a motar wanda ya buge shi za su tafi tare da Mammalo. Motoci biyu suka gani, ɗaya Hajiya Manga da Fanna ne a baya tare da direba, sai kuma wadda Alhaji Audi yake ciki. Su biyun suka ɗori a tasa, Hajiya Manga suka bi bayan waccan motar. Jina-jina aka fito da Papa Abayomi, ko motsi baya yi, aka shiga da shi cikin asibitin. Shahid da yake namiji kukansa kaɗai ake ji a inda suke tsaye. Tauhidat ko banda kaɗawa da idanuwanta suka yi babu ɗigon hawaye ko kaɗan a idanta. Ta kasa tunanin komai sai addu'ar Allah ya tashi kafaɗin mahaifinta. Matsayin Alhaji Audi da yadda ya yi ruwa da tsaki a wurin yasa ake ba wa Papa Abayomi duk wata kulawa da ta dace. Bayan awa guda likitan ya fito ya yi masa bayanin cewa ya samu karaya a kasusuwan kirjinsa guda huɗu sai buguwa. Sirikina ne dakta, saboda haka ka yi masa duk abin da ya dace, cewar Alhaji Audi. Wani irin kallo Hajiya Manga ta yi masa sannan ta ɗauke kai tana sauraron bayanin Mammalo da mai mota. Ganin sa kai muka ya fito yana tafiya kamar baya cikin hayyacinsa. Ban kawo akwai matsala ba, da tuni na bi bayansa, in ji Mammalo. Mai motar kuma ya faɗa masa yadda ya dinga yi masa wanda ƙoƙarinsa na kauce masa. Duka bayanan nasa Hajiya Manga ta alakanta su da maganganun da suka yi ne da Alhaji Audi. Idan kuwa haka ne ya zama wajibi ta gano me suka tattauna wanda bata ji ba. Wace irin magana ce ta fitar da Fafa Abayomi daga hayyacinsa har wannan tsautsayin ya same shi? Likitan ne ya sake dawowa ya nemi a nuna masa Tauhidat. Ga ta nan, Fanna ta nuna ta da guntun hawayenta na tausayinsu.
Ki shigo, yana son magana da ke kafin mu yi masa allurar bacci. Ni fa? Shahid ya miƙe da sauri yana ban bayan ta, bai ce a kira Shahid ba. Fushi yake da ni ko? Ya ce da ƙaramar murya yana ƙara fashewa da kuka. Tauhida ta bata kula shi ba, ta shiga ciki. A kwance ta tarar da mahaifinta an naɗe kansa da ƙirji da bandeji. Gaban gadon ta matsa, zuciyarta na wata irin bugawa. Tana riƙe hannunsa ya saka ɗan ƙarfinsa ya janyo ta yadda za ta ji abin da zai ce. Biro, takarda, ya ce da ƙyar. Da gudu ta fita, sai ganin ta suka yi ta kalli hagu ta kalli dama, ta rasa ina za ta bi. Shahid yana tambayar ko baban nasu ya buƙaci ya je, ta wuce shi zuwa reception. Mace ta gani tana rubutu a jikin wani fam, ta fuske biron tare da fam ɗin ta juya da sauri. Ko kiran da suke mata bata ji ba. Ɗakin ta koma ta sai ta kunnenta a bakinsa bayan ta faɗa masa cewa ta samu. Jamal, da mamaki ta kalle shi. Jamal zan rubuta. Ya gyaɗa kai sannan ya ce daji. Jikinta ne ya sanyi, ta fara tunanin ko dai kansa ya taɓa ne sakamakon buguwar da ya yi. Maimaita kalmar daji ya yi da ƙyar, sai ta rubuta ta a ƙasan Jamal ɗin. Falgo, falgo, daji, falgo, ya sake cewa da alamun tunani. Ya kasa tuna kalmar sosai amma akwai falgo a ciki. Hakanan ta rubuta tana jin tashin hankalin tana karuwa. Ina za ta saka kanta idan Fafa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa? Katse mata tunani yayi, ta ji ya ce, Alhaji, babban sirri. Sai yanzu ta soma samun nutsuwa da ta ji ya faɗi sunan Alhaji, wanda ta gane Alhaji Audi yake nufi. Shiru ta ta ɗago kai tana jiran ya ci gaba da magana, sai ta ga idanuwansa sun kakkafe. Fafa, ta ce jiki na rawa. Buɗar bakinsa sai ganin jini ta yana fitowa har da guda-guda. A take zuciyarta ta tsinke, ta zauna akan gadon ta ɗora kansa a cinyarta. Dakewa ta yi ta soma abin da ya kamata cikin ƙarfin hali. Fafa, ka ce la ilaha illallah. Ya sake buɗe baki, sai wani jinin ta baki ta hanci. La ilaha illallah. Sai da yi tari jini mai yawa ya fito sannan ya iya maimaita ba. Bata bar shi haka ba, ta ci gaba da faɗa da ƙarfi tana shafa ƙirjinsa da ta kula kamar daga nan yake jin ciwo sosai. Daga waje Shahid da sauran suka ji muryarta. Shi da su Hajiya Manga da sauri suka shigo. Yanayin da suka riske shi ya tayar masa da hankali matuƙa. Shahid ya kama hannunsa yana hawaye sosai. Fafa, ka yafe min, ka tashi, wallahi ko ƙauye kake son na koma zan je. Murmushin ƙarfin hali Fafa a biyo me yayi, ya dan matse masa hannu. Tauhida ta bata bar laƙana masa kalmar shahada ba sai Hajiya Manga da Mamalo suka bi sahunta. Fanna da Shahid dai sai kuka. Likitoci biyu ne a ɗakin amma sun tsaya a gefe saboda sun san cewa babu sauran abin da za su iya yi masa sai jiran lokaci. Ƙashin ƙirjinsa ɗaya da ya karye ya shige cikin hunhunsa, da matuƙar wahala ya tashi ko an yi aiki. Alhaji Audi yana bakin ƙofa ya kasa haɗa ido da Fafa Abiyomi, jira yake kawai a ce ya cika ko hankalinsa ya kwanta, ya rage guda cikin matsalolinsa ba tare da ya saba zancen oga ba. Ƙarfin riƙon da Fafa Abiyomi ya yi wa Shahid ne ya sassauta, ya soma kiransa da ƙarfi tare da jijjiga shi. Idanu a burkice Tauhida ta riƙe masa hannu tana girgiza kai. Allah ya karɓi abin saburo da ka samo mota mu tafi Abeokuta. No doctor, do something, ya ce a gigice yana janyo likita. Mamalo ne ya ja shi gefe, shi ma kukan yake sosai. Ka yi haƙuri, Allah ya ji kan Fafa. Fanna waje ta yi tana kuka ta faɗa wa mai motar wanda ya gama rikicewa da ya ga sun shige ciki su duka. Hajiya Manga idanuwanta akan Tauhidar da ta gyara wa gawar mahaifinta kwanciya ta rufe shi da zanin gadon. Shi kenan, cikin abin da bai kai awa 3 da zuwan sagarin ba ya tafi kamar yadda Baffa yayi. Kamar yadda Baffa yayi. Jikin bango ta jingina tana kallon yaran da ko ta ko ta so sun zama amanarta, sannan ta koma ta kalli Alhaji Audi da ya kasa ɓoye natsuwar da rasuwar ta kawo masa. Ko gida ba su koma ba daga asibitin, Tauhida da Shahid suka kama hanya a motar asibitin. Mammalo da su Hajiya Manga da suka koma gidan su ma a ranar suka ɗauki hanya, don duka duka ko ƙarfe 3 ba ta yi ba lokacin. Da tursasawar Alhaji Audi Shamsu ya shirya ya bi shi. Su kuwa duk da jikinta ya yi sanyi saboda mutuwa ba abin wasa ba ce, amma ko da wasa ba ta jin za ta iya taka kafafuwanta a garin Yarbawa a cewarta. A cikin kwanaki 2 da rasuwar Papa Abiyomi ko sau ɗaya Tauhida bata zubar da hawaye ba kuma bata rintsa ba. Ita ce mai ba wa mutane haƙuri idan suna kuka. Idan an ci abinci ta tattara kwanuka ta share wurin, ko ka ganta tana janyo ruwa a rijiya za ta yi wanke-wanke. Duk wani abu da zai ɗauke mata hankali shi take yi. Idan dare ya yi kowa ya kwanta sai ta ɗauko takardar nan da ta rubuta a asibiti. Ta yi ta bita kamar karatu tana son gano ma'anar kalmomin. A rana ta uku Shahida ya kira ta gefe ya zabge gaba ɗayansa. Hannuwanta ya riƙe yana kuka. Tosar rayuwa ta bata da wani amfani, Papa ya rasu yana fushi da ni. Ke ma na san ba za ki ƙi Taɓa yafe min ba saboda bakin ciki na ya kashe mana uba. Sakin fuska ta yi, "Furoda, ka daina faɗin haka, Papa ya yafe maka." Dariyar farin ciki yayi mai ɗan sauti, ga wani hawayen kuma ya kankame ta. "Kin tabbata?" Kafin na shigo ɗakin ya faɗa. Ba da baki ya faɗa ba, amma na sani Papa ba zai taɓa riƙe ka a rai ba. Murmushinsa ne ya ɗauke, tunda bai faɗa ba na san cewa tawa ta ƙare. Rungume shi ta yi tana ba shi baki kamar uwa da ɗanta. A lokacin ya ji a ransa ya tsani komai da ya danganci Alhaji Audi da iyalansa. Zai nemi aiki ba tare da taimakonsa ba, kuma insha Allah sai ya san duk wata hanya da zai bi ya kashe auren kanwarsa da Shamsu. Akan irin Hajiya Manga suka yi komai, duk da ba ta jin yaran, amma ta gane rarrashin yayanta ta yi. Duk inda Tauhida ta yi tana biye da ita ba tare da ta sani ba. Tsoro take ji kada wani mungun abu ya same ta, saboda yadda take kullewa kowa damuwarta. Danginsu na uwa da uba kowa yana ta ƙoƙarin kyautata musu, amma cikinsu ta fi kowa sanin wace ce Tauhidat. Bayan fitar Shahid, ɗakin ta shiga ta same ta zaune a ƙasa ta zuba wa ƙofa idanu kamar mai jiran wani ya shigo. Tana ganin Hajiya Manga ta tashi da sauri. "Dan na kina son wani abu ne?" Ta yi hanyar fita. "Dawo, Tauhida." Da kuzarinta ta dawo, musamman da ta ji kiran irin wanda ta daɗe bata ji ba ne, mai cike da soyayya da kulawa. A gabanta ta zauna tana jiran ta ji abin da za ta ce, sai ta miƙa mata wayarta. Sai da ta ɗaga kai suka haɗa ido sannan ta karɓa ta kara a kunne. Muryar Jamal ta ji yana kuka sosai, a hankali ta yi masa sallama. "Ƙanwata," ya ce wani kukan yana taho masa. Ba ƙaramin tausaya mata yi ba, shi ma mutuwar ta doge shi haka, bare ita 'yar cikinsa. "Ka yi haƙuri, addu'a za mu yi masa ba kuka ba." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.